A kaiwa shugaban ƙasa cikin girmamawa ya saurari wannan saƙon, kuma ya yi nazari a kansa, ya yi tunani a kansa da wuri, kasatan kuma mataimakin shugaban ƙasa wanda nauyin da yake kanka, Dr. Kashim Shettima, nauyi ne mai yawan gaske, saboda adadin duk musulmin da ya zaɓi Bola Ahmed Tinubu, idan ka kasa su gida biyar, to kaso huɗu sun zaɓi Tinubu ne saboda ganin ƙimarka da darajarka da kuma ikirarin Muslim Muslim ticket. To ga wannan saƙon, yau kwana 4 da wucewa, a nan Kano wannan abin ya faru. Mun san inda abin ya faru. Yarinya a gidansu an binne yarinya ta rasu, an kai ta makabarta, an binne ta. Bayan an gama binne ta, sai mahaifinta ya miƙe ya ce, "Jama'a, kun san me ya kashe wannan yarinyar?" Suka ce a. Ya ce, "Wallahi billahi tallahi yunwa ce ta kashe ta." Ya ce, "Yau kwanan ma 40 ba ma samun abin da muke ci." Ya ce, "In mun ma yi bara, iyakar abin da ake taimaka mana da shi 500, 1,000." Ya ce, "A hakan za mu ci abincin ne fa sau ɗaya." Ya ce ita sai ta gaba za ta iya wannan jurewa ba, sai ta ce azumi za ta kama yi. Ya ce idan ta samu wannan na sahur ɗin shine kuma na buɗe bakin. Ya ce har ulcer ta zame mata chronic, saboda ba ta san a fita a yi roƙon da ake yi. Ce wannan shine sanadin rasuwarta. Ya rantse a makabarta a lokacin da ake binne 'yar cikinsa. Wallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, mai girma shugaban ƙasa da mataimakin shugaban ƙasa, ba wannan ce kadai ta mutu ba saboda yunwa, ba ko ita ce kadai wanda ya mutu saboda yunwa ba, suna da yawa. Ko wannan mu ya sani irin yadda mutane suke bara da roƙon abin da za su ci. Duk wanda kuma ka tuntuɓa za ka ga wallahi ba ƙarya yake yi ba. Wannan wace irin rayuwa ce? Da wani dalili? Gashi ana neman a kassara mutanenmu a sanadiyar rigimar da ake son a kirkire ta ta ƙarfi tsakanin Nijar da Najeriya. Yanzu bodan da Najeriya da mai girma shugaban ƙasa, bodan Nijar da tsakanin Nijar da Najeriya da ka toshe, 'yan kasuwanmu na Kano suna nan suna neman su yi asara. Akwai mutumin da ya siyo magi na miliyan 57, yana nan magin an tare shi akan hanya, ba a bar shi ya shigo Najeriya ba, kuma yana zagonyewa. Maganar da ake yanzu, zai iya daga kowane lokaci daga yau zai iya yin asarar wannan naira miliyan 57 ɗin. Ka kassara shi, ka lalata masa jarinsa. Wannan fa simple misali, suna nan dubunnai da suka yi odar kayan abincinsu ta halattacciyar oda, amma kawai saboda wani ra'ayi, akalla ma har ka janye takunkumin da ka sa tsakaninka da Nijar, kar ka janye, amma a buɗe boda ɗin mutane su shigo da kayansu su amfana. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk mutumin da yana da hali ya bar makocinsa ya kwana da yunwa, ba zai ji ƙanshin gidan aljanna ba. To ina ga shugaban da yana da halin da zai wasa'a wa mutane abin da za su ci, aka ba al'umma cikin yunwa har suna iya mutuwa. Lalle babu shakka, lalle babu shakka, wannan shugaban ba zai rabauta a gaban Allah ba, sannan manzon Allah ba zai yi alfahari da shi ba. Allah ya kare mu ya tsare mu. Ya ƴan uwa masu daraja, na daga cikin garaɓasar da ɗan Najeriya ya samu a wancan lokaci nake magana, da ɗan Najeriya idan ya je hajji da niyyar zai yi hajji ko umara, ɗan Najeriya shine yake taimakawa waɗanda suke ‘yan ƙasa.